أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصاره.
Dole ne yasa nake wannan tallan, ba don raina na so ba. Yana iya ba da gudunmawa wajen lalata tarbiyyar 'ya mace.
Ƙarya kike, Halima. Wane ke? Wallahi ba a yi.
Wannan fashi.
Ba komai ba ne yasa nake son garin Loko illa labarin da na ji na sarkin garin.
Ni ban so in dinga ganin wani namiji.
Gidan har an kammala?
Ni ma kiran gaggawa na samu, shi yasa na ce ki zo da sauri.
An gama?
Honorable, wani abu ne ya faru?
Dalilin ƙoƙarin ne ma.
Wai waye Alhaji Ɗahiru?
Magana yaron nan.
Wannan tafiye-tafiyen da yake zuwa Abuja tare suke zuwa.
Zauna, muna da ɗan zance da ke.
Shugaban mata ki take kika waye komai na shi na.
To bani fara tambaya.
Mai ya watan ta ɗaya kenan a cikin garin Loko.
Ko ni Sa'adatu sa'ar mata ko kuma shugaban mata.
Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah na ce ya fi nawa ne. Haɗin Allah mutum ba zai raba ba. Haɗin Allah, haɗin Allah, rufin asiri shine suturar rayuwa. Haɗin Allah, mu so juna, mu bar tonon asiri. Haɗin Allah, mu bar aikata abin da ya zamba daidai ba. Haɗin Allah, don mun san akwai ranar tonon asiri. Haɗin Allah, ƙudurar Allah ce mai kyau ya zamo mummuna. Ƙudurar Allah ce mummuna ya zamo kyakkyawa.
Ƙawata, ya na ganki ba yanayin da na saba ganin ki ba.
Asiri na ya tono, ko in ce ya kusa tonuwa, don na rasa mafita.
Kamar ya kin rasa mafita, kina tare da ni ki ce haka? Ki faɗa min me ya faru?
Ina wannan Alhaji kika haɗa mu da shi, ya ce kan in kira shi, sai mangariba. Tsawon wata 2 kenan muna magana da shi.
To mutuwa kika ji aka ce yayi ko yaya?
Da ma mutuwa ce, da wannan abin kunya.
Kin ga, ki je kai tsaye da maganar ki.
Ciki ne da ni.
Ki kasa kasa da muryanki, kar kowa ya ji. Wannan maganar ba maganar da za a yi ta ba ne a nan.
Na rasa yadda zan yi. Don tsoro nake ji, don ba na son mijina ya ji. Don na rasa ta yaya zan fuskance shi.
Kwantar da hankalinki, idan kina da ni ba za ki yi kuka ba.
Kamar ya? Ban gane ba.
Ni ce makullin kuma ni ce mahaɗin. Kwantar da hankalinki.
Ta yaya za ki ce in kwantar da hankalina?
Kin ga, zo ki ci.
Alhamdulillah.
Ya gari, ya jin daɗi?
Mun gode Allah.
To, Kaga tunda za mu je shago ne, sai mu je gaba ɗaya mu yi hira a can.
A'a Mudansir, kaga sauri nake saboda ina da aiki a gida.
Yau dai ba za a yi hirar da ni ba.
Shi ma da ka ma bar shi, dan naga yau din baya son rakiyan din ba.
A'a, ka gani, kar ta zo ta ce min wani magana yanzu. Ka gane, da Allah akwai aikin alaji, sannan kuma akwai baburan nan guda biyu. Da Allah ka je ka ɗan ji da su kafin dai in dawo.
Amma ka san ma Sagir bai cika kuɗi ba ko?
A'a, kai haƙuri, idan na zo dai duk dai da san inda za a yi. Yawwa.
Manya manya. Da lahiya.
Hafsat, ban saba ganin wannan irin damuwar a fuskar ki. Kar ki bari damuwar da take cikin ranki ta fito fili. Ki daure ki faɗa min me ke damun ki.
Faruk, idan damuwan da take ciki ta fito fili, shi zai ɗaga min hankali sama da wannan. Saboda ba na son ganin damuwar a fuskarka. Don ganin ka cikin matsala shi zai tada min hankali sama da wannan da nake ciki.
Ban gane abin da kike son ki faɗa. So kike ki ce min raba mu ake son a yi?
Kusan hakan, amma ba haka ba ne.
Kinga, ko ma me Allah zai mana, Allah zai yi maganin duk wani damuwan da yake tsakanin.
Yanzu idan Abba na ya ce ka fito a wannan satin kuma baya son bikina da kai ya wuce wannan watan, ya za ka yi?
Ko da yau idan ya ce min na fito, zan fito. Har idan kika tabbatar min da cewa ke kina so na, wallahi zan fito yau. Duk abin da Allah ya yi mana shi ne daidai fa. Ni fa kin gani a kanki, wallahi duk wani hali da idan zan shiga zan iya jurewa. Duk tsanani na wahala da zan ɗauka, Hafsa, zan iya jurewa. Amma ki daina wannan kukan da Allah.
Abba na ne ya ce yana son ganin ka a cikin wannan satin. Idan har cewa auren mu zai tabbata, ko iya sadaki ka bayar, ni hakan ma kaɗai ya wadatar da ni. Arziki na Allah ne, ai ba a san abin da gobe za ta haifar ba ko?
Iya wannan kalmar da kika faɗa min ya ƙara min ƙwarin gwiwa. Ina mai miki albishir, ran Talata zan je na same shi.
Jibi kenan?
Insha Allah.
To shikenan, zan faɗa mishi.
Shikenan. To ki daina, ba dan bana son ki in ganki a cikin damuwa.
Amina. Ki Amina, ina miki magana ai. Wai me ke faruwa ne? Ya tun ina mutu na tambaye ki magana.
Haɗin Allah ne. Haɗin Allah. Ko na mutu ko kuma kin mutu dai zan so mutuno asalinmu. Yarda da amana ce take samun riƙe duk junanmu. Haɗin Allah shakuwa haɗuwa muka yi an san mu. Baiwa da zama haɗuwa rayuwa wannan Allah ya bamu. San rabuwar da wuya mu zama haɗin Allah, haɗin Allah. A bar tonan asiri wannan haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah ne da lamarin da ya kulla. Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah. Haɗin Allah, haɗin Allah, ni na ga haɗin Allah, haɗin
Faruk, na ga kamar kwana biyu nan kana cikin damuwa, kamar akwai abin da yake damuwa. Ya na ga muna aiki ka taso ka zo nan ka zo nan, kamar an yi maka wani abu, ko ba ka lafiya ba ne?
Wallahi tunani nake akan yariyar nan. Abokina, gani nake kamar ba mu dace da ita.
Me yasa ka faɗa haka?
Sun fi mu komai na more rayuwa. Ba zan iya auren ta na kawo ta inda za ta takura mu.
Ina so ka sani, shi fa arziki da lokacinsa, sannan aure ma yana da nasu lokacin. Ina so ka zama mai tawakkali akan komai, kuma ina so ka sani samu da rashi duk na Allah ne. Sannan kuma tsayuwar ka nan kana wannan tunanin shi ma wani kuskure ne.
Duk na san haka. Ya kamata mu yi amfani da abin da muke da shi.
Aure lokaci ne, sannan haka shi ma arziki yana da nashi lokaci. Kuma ka daina tunanin cewa yadda kake a yanzu kake wannan sana'ar haka za ka ƙare, sauyi ba zai shigo maka rayuwar. Me yasa ka ce haka? Ka zama mai godewa kaɗan. Idan ka gode wa kaɗan, mai yawa zai zo. Saboda haka, don haka wannan zaman da kake ma wani ɓata lokacin ne, gara ka tashi mu je mu yi aikin da ke gaban mu, ko mutane za su zo su a wannan mu yi mu abin da za mu tashi. Ka daina wannan tunanin, duk bai da wani amfani. Kuma haba, ya kake haka? Zo kawai.
Sannu da aiki, baba.
Sannu.
Wa alaikum salam. A'a, sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa. Lafiya lau. Sannu.
Ina yini?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya.
Sannu. Wane ne mai neman nan tashi?
Eh, gashi.
Ta bani labarin shakuwar da kuka yi da ita. Kuma duk sadda irin wannan izo, to sai ka duba kai abin da ya dace saboda gudun matsaloli da za su iya zuwa su dawo. Kuma ko ba wannan ba ma, duk sadda arziki ya zo maka kana taran shi ne gaba da gaba. Don haka babu damuwa. Amma tambayar da zan yi maka a nan ita ce, wace sana'a kake yi?
Faci ne muke yi ni da abokina. Nan ne muke ɗan samun abubuwan da za mu taimaka wa rayuwarmu.
To, ai faci kan ai ita ma sana'a ne, ka ce ka shirya aure kawai.
Sannun ku da zuwa. Lafiya ne.
To, wannan ai ba abu mai damuwa ba ne, ka ce ka shirya. Tunda ko Allah ya sa yarinya tana son ka, shikenan sai a shirya nan da sati mai zuwa kawai sai a ɗaura aure.
Alhaji, daga zuwa neman izini kuma?
Tunda ya ce ya shirya, aure babu makawa sai an yi.
Ranka ya daɗe, na ce me zai hana a ɗan ƙara mana lokaci saboda mu ƙara shiryawa.
Wannan maganar na riga na yanke, kuma ba na so idan na yanke magana a ce ina ja in ja da duk koma waye nake magana da shi. Don haka kuna iya tafiya.
Alhaji, ka tsaya mana a yi magana. Wannan lamarin ya ishe ni kamar ka gaji da 'yar cikin.
Ni fa zan wuce. Me ya faru haka na ga kin ɓata rai? Lafiya?
Yaushe nake yi da kai ka bani kuɗi amma kai banza da ni.
Yanzu ke akan wannan magana kika zo kika ɓata rai? Nawa ne kuɗin?
500,000.
Kawai. An ƙara miki 500,000. Miliyan 1 kenan. Samun akawun number kenan. Sun shiga.
Na gode. Allah ya ƙara buɗe.
Rigima ta ƙare ko? Ni zan fita. Kafin in dawo, sai a samu a haɗa mana abin da za mu ci. Ko?
Ba ka da matsala.
Sai na dawo.
Mutum ba zai raba ba.
Ka dai ji abin da muke.
Sai ya kake son ne? Ni fa gaba ɗaya na lura kamar baya son ya aura min ƴarsa ce. Shi yasa ya bijiro min da wannan kalmar.
Ni duk ba ma wannan ba. Yanzu me a ƙasa wanda ka fara shiryawa?
To ni me na aje? Bai wuce turmin zani guda biyu sai gyale guda ɗaya. Wallahi Mudansir, bayan wannan ba wani abin da na ajiye. Magana ta gaskiya.
Babbar magana.
Gaskiya dai akwai matsala. Ni ba ma wannan ba. Gani yadda mahaifin da mahaifiyar suke wani sa'insa sai na ji kamar akwai matsala.
Gaskiya wannan lamarin ba abin da zan iya. Sai dai mu koma mu yi addu'a akan wannan.
To, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Idan matarka ce za a idan kuma ba ita ba ce Allah ya mana sauyi da abin da ya fi.
Amin amin.
Amina, ina so ki bani aron hankalinki, ina so magana fahimta da ni. Kin ga, ki matata ce, kuma ina son ki na aure. Amma ban san me yasa ba kya son tara zuriya ni da ke ba.
Dama saboda wannan magana ne ka taso ni. Ina bacci na ka taso ni.
Ba faɗa ba ne. So nake mu fahimci juna. Maganan faɗa yau da goben nan bai kamata ba.
Ba zan fahimce ka ba. Na ce ba zan fahimce ka ba. Haihuwa ce ba zan yi ba. Ko an ce dole sai na zauna da kai na haifa ma yara, to ba zan iya ba. Ko za a sa ni dole? Idan yara kake so kana da zaka auri mata guda uku su zo su ta haifa maka yara, amma dai ni ba zan haifa maka yara ba sai. Na faɗa maka ni ba zan haihu da kai ba saboda ba na son ka. Kai ko irin zuciyar nan baka da shi. Na ce ka sake ni, ka sake ni tafi gidanmu ka gagara saki na, to ba zan yi ba. Haihuwa da kai ba zan yi ba.
Alhaji, Alhaji ya ina maka magana kai banza da ni.
Hajiya, ya kamata a ce tsakanina da ke mun wuce wannan matsayi. Kamata ya yi ki gane wane ne. Duk lokacin da na yi magana ki sani ba na ɗaga ƙafa akan magana. Kuma idan na kafe akan abu, na kafe kenan, babu mai ɗaga min ƙafa. Ya kamata a ce tuni kin wuce wannan matakin, Hajiya.
Ni dama na shawara ne. Da so samu ne yarinyar nan tunda a barta ta gama karatunta. In ya so kafin lokacin ma shi ma saurayin din sai samu ya kintsa. Ya gama shirya sa a yi auren ko?
Ni babu ruwana da wani shiryawa ko rashin shiryawa. Ko ya shirya ko kada ya shirya. Tun da dai ita ta ce ta ji ta gani shi take so. To ni fa magana ya riga ya ƙare.
Amma ka san idan muka yi ma yarinyar nan haka ai ba mu mata adalci ba kuma an shiga hakkinta.
Allah kishi. Ba na son ga kina wannan kukan da Allah. Wallahi zan yi iya ƙoƙarina ko ta halin ƙaƙa na nemo kuɗin aurenki.
Ko ta halin ƙaƙa kuma? Ummata kwata-kwata ba ta son wannan maganar auren. So take kawai ni ne karatu. Kuma gashi Abba shi so yake yi min aure.
Ke kuma wanne kika zaɓa daga ciki?
Faruk, ba na da zaɓi. Saboda gaba da bayana na rasa mafita ko kaɗan.
Na sani. Yanzu ki shiga gida. Dan ba na son abban ki ya zo ya tarar da mu a nan. Amma dan Allah ki daina wannan kuka.
Ba damuwa.
Hajiya, wannan magana yadda kika ji na yi shi, a nan nake kuma ba zan ɗaga ƙafa a kai ba. Na gama. Kuma sai ki.
Sani ba sai dai ba ni na haifi yarinyar nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصاره.
Dole ne yasa nake wannan tallan, ba don raina na so ba. Yana iya ba da gudunmawa wajen lalata tarbiyyar 'ya mace.
Ƙarya kike Halima! Wane ke? Wallahi ba a yi ki ba.
Wai kai wani gidan nan ya ce zai mana rashin mutunci ba bare kai abokin Shehu.
Kin san an ce ɗan kuka shi ke jawo uwarsa jifa. To wannan ba iya jifa ba, har da ɗaukewar numfashi.
Tafiyan da yake zuwa Abuja tare suke zuwa.
Zauna, muna da ɗan zance da ke.
Shugaban mata ki take ɗauki ɗawainiya komai na shi naka.
To bari mu fara tambaya.
Mai ya watan ta ɗaya kenan a cikin garin Lagos.
Ko ni Sa'adatu sa'ar mata ko kuma shugaban mata.
Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah na ce ya fi nawa ne. Haɗin Allah mutum ba zai raba ba. Haɗin Allah, haɗin Allah. Rufin asiri shine suturar rayuwa. Haɗin Allah. Mu so juna mu bar tonon asiri. Haɗin Allah. Mu bar aikata abin da ya zamba daidai ba. Haɗin Allah. Don mun san akwai ranar tonon asiri. Haɗin Allah. Ƙudurar Allah ce mai kyau ya zamo mummuna. Ƙudurar Allah ce mummuna ya zamo kyakkyawa. Haɗin Allah,